Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shine da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, musamman al'amuran da shafi batun dimokuraɗiyyar ƙasa, don tattaunawa kan sanin yadda sha'anin harkar dimokuraɗiyya ke tafiya da kuma yadda gwagwarmayar 'yan siyasa take tafiya, har ma da yanayin tsare-tsare da hukumomi, wato masu ruwa da tsaki da ya shafi kamar ita kanta hukumar zaɓe da kuma jam'iyyun siyasar Najeriya da sai sauransu, suke tafi da al'amuransu ne da kullum domin tunkarar zaɓuɓɓukan Najeriya, musamman ma a daidai wannan lokaci da ake tunkarar zaɓe a 2027 da kuma wasu zaɓuɓɓuka na cike gurbi da aka gudanar a kwanan nan da kuma wasu zaɓuɓɓukan da ke tafe a nan gaba. Yayin da wasu dama suke kallon cewa wayannan zaɓuɓɓukan da za a yi ya kamata su zame kamar zakaran gwajin dafi ne ga zaɓen 2027, wasu kuma suna ganin bai kamata a auna su da wannan mataki ba. To amma yau shirin namu dai zai karkata ne akan sha'anin harkar siyasar jihar Kebbi, don mu je shin wace irin waina ake toyawa. Sannan ita kanta gwamnatin Kebbin ƙarƙashin jagorancin shi gwamna Dr. Nasir Idris ya take tafiyar da al'amuranta a fannoni da ya shafi wato rayuwar al'ummar jihar Kebbi, musamman abin da ya shafi batun sha'anin harkar ilimi da kuma sha'anin harkar noma da aka san jihar Kebbi wato da suna akan sha'anin harkar noma da kuma yin fice a wannan ɓangare, har ma da batun sha'anin harkar tsaro da yake addabar al'umma, musamman ita kanta jihar Kebbi tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fuskantar wannan matsala, da kuma yanayin batun sha'anin harkar mu'amalar ita kanta gwamnatin da sauran ma'aikatanta har ma da sauran al'umma. Sannan kuma za mu yi batun abubuwan da ya shafi irin ciwo basussuka da ake zargin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da aikatawa, da kuma irin zunzurutun kuɗaɗen da aka ce wato gwamnatin tana samu kuma ana turawa gwamnatin jihohi, wasu na ganin kamar har yanzu wato ba a gani a ƙasa. Za mu ji shin jihar Kebbi ana gani a ƙasa ko ita ma dai kamar sauran jihohi ne kamar yadda ake zargi. To yau a cikin shirin dai muna tare ne da Honorable Anas Aliyu Ladan, wanda matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan gwagwarmaya, wanda ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Rigar 'Yanci, inda kuma za mu duba wayannan batutuwa da na lissafa tare da shi. To Honorable Anas Aliyu Ladan, barka da kasance tare da mu wannan shiri na Rigar 'Yanci.
Barka ka dai, Malam Aminu.
To Honorable Anas, bari mu duba batun sha'anin harkar dimokuraɗiyyar ƙasa da kuma yanayin yadda ake tunkarar zaɓuɓɓuka da yanayin yadda ita kanta gwamnatin daga tarayya zuwa jihohi da kuma ƙananan hukumomi suke tafiyar da sha'anin tsarin ayyukansu. A matsayinka wanda ya fito daga jihar Kebbi, da yawa suna ƙorafi, suna ganin cewa wannan karan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta wani ɓangare kamar tana sauke nauyinta ta hanyar turawa gwamnatocin jihohi kuɗaɗe maƙudai masu yawa a kowane ƙarshen wata, amma kuma ba a ganin wannan ayyukan a ƙasa. Saboda haka, me na ka fahimta game da irin tsarin da gwamnatin Tinubu take wurin irin samun kuɗaɗen shiga da kuma kuɗaɗen da ake turawa gwamnatocin jihohi?
Abubuwan da na fahimta su ne, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙari sosai wajen tura ma su gwamnoni kuɗinsu. Saboda har an kai da cewa yau babu wata jiha ɗaya wadda gwamnati ta jiha wadda tana iya zuwa ta ciwo bashi. Kaga kuwa Bola Ahmed Tinubu yana ƙoƙari. Sannan gwamnoni kamar irin su Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, idan kai waiwayi ayyukan shi, za ka ga cewa yana ƙoƙari wajen raya ita kanta jihar Kebbi. Tun kama ga harkar noma, harkar ilimi, harkar tsaro, harkar infrastructure, harkar abubuwa da dama irin waɗanda suke raya jiha.
To yanzu misali idan muka ɗauki irin wannan kuɗaɗe da ake turawa jihohi masu yawa, wanda yake an ce tun da aka kafa gwamnatin Najeriya a 1960 da ta samu 'yancin kai misali har zuwa yanzu ba a taɓa yin gwamnati da take samun kuɗaɗe kuma take turawa gwamnatocin jihohi maƙudan kuɗaɗe ba. Idan aka kwatanta da irin wannan kuɗaɗen da aka tura musu da kuma irin ayyukan da ake gani a ƙasa, ya za a kwatanta yawan kuɗaɗen da ake samu, misali jihar ka da ka fito, jihar Kebbi, da kuma ayyukan da ake gani a ƙasa?
To, abin da zan ce, Malam Aminu, ayyuka akwai wasu jihohi da dama sun yi ayyuka sosai. Sannan shi kuɗi abu ne wanda kai a matsayinka na misali, a matsayinka na ɗan ƙasa, ban bibiyi wasu kuɗi ne aka ba su ba. Kaga ko tunda ban bibiyi wasu kuɗi ne aka ba su ba, kaga ba zai yiwu in san ga ayyukan da aka yi da kuɗi ba, ga abubuwan da aka yi, ga abin da aka kashe, ga kazan da aka yi, ba zai yiwu in sani ba.
Muna magana kan irin biliyoyin kuɗi yanzu da suka zama wanda yake a da mun san gwamnatin ta shuɗe sai ka da an ce kuɗin kaso da gwamnatin tarayya take ba jiha. Akwai jihar ma za ga abin take samu bai wuce biliyan 3 da wani abu. Misali irin jihohin arewacin Najeriya kamar irin jihar irin su ita Kebbi ɗin zuwa jihar Zamfara, irin Yobe, Borno, Duk suna ɗaya cikin jihohin da ba sa samun allocation mai yawa kamar sauran jihohi. A wannan lokacin mun san cewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, za ga kuɗaɗen da ake tura musu, akwai za ga an tura musu biliyan 4 da wani abu, biliyan 3 da wani abu, wasu biliyan 5, biliyan 6. Amma yanzu sai ga an tura jiha kan biliyan 20 da wani abu, har ta biliyan 30.
To, ni Hajji gata ban cika yin magana abin da bani da tabbaci a kai ba. Idan ana ba su naira biliyan 20, ai alhakin gwamnati ne na tarayya ta je ta bincike su ina suke sa kuɗi, idan ma ana tuhumar su da satan kuɗi. Ko kuma idan ana tuhumar abubuwan da aka ba su su je su yi ba su sauke nauyi ba. Kaga gwamnatin tarayya ita ce ke da dama ta je ta yi bincike: mun tura muku allocation kaza, mun ba ku kaza, me kuka yi da kuɗi, ina kuka sa kuɗi?
Yanzu bari mu shiga jihar da ka fito, ta jihar Kebbi. Ya za mu kallaci a batun, za mu ɗauki daki-daki irin ayyukan da ita gwamnatin ta aiwatar da kuma irin alƙawurkan da ta yi a baya. Mun san shi gwamnan, wato Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, a matsayin na tsohon malamin makaranta wanda ke kuma shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa, wanda ke da kai ga matsayi wato ƙwaƙwalwa a sama. Mutane ana ganin cewa kasancewa mutumin da ya san darajar ilimi, ya san amfanin ilimi, sai ake ganin kamar ayyukan da za a samu ta ɓangaren ilimi ya kamata ya sha bamban da kowane gwamna a Najeriya, kuma ya sha bamban da sauran gwamnatocin jihohi da aka yi a jihar Kebbi. To, batun sha'anin harkar ilimi, me za ka bayyana mana a game da yanayin da gwamnati ta tafiyar da harkar ilimi?
Malam Aminu, in ana maganar ilimi a jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da gudunmuwa fiye da tunaninka. A zuwan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ɗauki malamai mutum 2,000, kuma babu wani malami ɗaya wanda ba a biyan shi mafi ƙarancin albashi naira 75,000. A zuwan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya gina wasu mega schools guda huɗu, Yawuri Emirate, Zuru Emirate, Argungu Emirate. Ya gina wa'innan mega school ɗin. Wa'innan mega school ɗin an gina su ne a ƙarƙashin gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk da na ji wasu suna maganan cewa ai AGILE ne suka kawo su. Sannan AGILE ɗin, me ya AGILE ɗin? Ai Adolescent Girl Initiative for Learning and Empowerment. Sannan is a massive World Bank assistance project in Nigeria that design and boost secondary school enrollment. Waɗanda suka ce AGILE ne suka gina wa'innan makarantu a jihar Kebbi, sai ka tambaye su, Malam Aminu, ka ce musu a AGILE ƙasar da suka gina ta jihar Kebbi ce ko ta AGILE ce? Ka ƙasar jihar Kebbi ce. Sannan malaman da aka ɗauka za su karanta a wannan makaranta, AGILE ke biyan su ko gwamnatin jihar Kebbi? Ka gwamnatin jihar Kebbi ne. Sannan ina ƙara faɗa maka cewa me yasa AGILE ba su je Zamfara suka gina mega school ba? Me yasa AGILE ba su je Sokoto ba suka gina mega school? Me yasa AGILE ba su je Katsina suka gina mega school ba? Me yasa AGILE ba su je Kano suka gina mega school ba? Me yasa AGILE ba su je Katsina ba suka gina mega school? Me yasa AGILE ba su je Jigawa ba suka gina mega school ba, sai Kebbi State? Kaga mutane ne suna da tunƙa da walwala ko da yaushe. Sannan abin da nake ƙara faɗa maka shine shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a harkar ilimi, ina faɗa maka ban san wani gwamna ba a Najeriya wanda yake ba da gudunmuwar shi a harkar ilimi ba, saboda shi ne gwamna guda ɗaya wanda har yau har gobe ana biya ma ɗalibai makaranta tun daga matakin College of Education har matakin Polytechnic har matakin University, da masu karatu cikin school da masu karatu a cikin state ɗin, da waɗanda ke karatu ma outside school, wai outside, da masu karatu waɗanda ke outside wajen state, yana taimaka musu. Sannan har wa yau ina faɗa maka Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da gudunmuwa a gefen ilimi da dama. Idan ka dibi irin makarantun da muke da na secondary school, za ka zo ka iske wasu makarantu an yi renovation ɗinsu, wasu an yi rehabilitation ɗinsu, wasu kuma they are well equipped, an sa musu kayan irin kujeru da kuma laboratories an gyara musu. Kaga ba wanda ya isa ya zo ya ce maka ai Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai damu da harkar ilimi ba. Abu ne wanda zaka zo ka iske cewa mutane ne suna da tunƙa da walwala. Amma duk wata gudunmuwa da kake tunanin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya bayar a gefen ilimi, yana iya ƙoƙarin shi. Sannan ban yi tunani ba a nan arewa akwai wani gwamna ɗaya irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu mai ba da gudunmuwa a harkar ilimi irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu.
A yanzu haka.
A yanzu haka.
Amma batun irin ayyukan da ake ganin wato ya kamata a samu ta fannin ilimi din, a kwanakin baya ana ta korafin cewa akwai makarantu da dama waɗanda suke buƙatar kulawa. Wannan yin tunanin gwamnatin ya kamata ta kammala su, kuma sai gashi a wato makarantun nan suna nan kamar yadda suke a baya. Kan me gaskiyan wannan tunani?
Ka san 'yan adawa, har dai musamman na jihar Kebbi, ko flooding aka yi, ka san flooding, ambaliyar ruwa, ka san natural disaster ce ta zo daga Allah, suna cewa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ne ya yi wannan abu. So da yawa na sha faɗa maka, Allah shine kai kun kun, shine yau ke iya aiki gaba ɗaya ya shafi ko ina. Amma duk wanda ya fahimci meye gwamna ko ya fahimci meye gwamnati, ko da yaushe abin da nake ƙara faɗa mutane ko da yaushe, ita fa gwamnati ba ta iya zuwa ta ce lokaci ɗaya za ta yi aiki baki ɗaya ba. A zuwan da ya ɗanyi na shekara 3 da yi, akwai makarantu da dama from different angle, from different state, from different local government an taimaka musu. Wasu da suke nema a yi musu renovation ya yi, wasu da suke nema a sa musu kujeru an yi, wasu da suke nema a kawo musu malaman makaranta ya yi, wasu da suke neman abubuwa da dama don a samu ingantaccen ilimi ya yi iya ƙoƙarin shi. Kuma kaga har yanzu akwai abubuwa da dama waɗanda ake ƙoƙari a yi saboda biyan buƙatan malamai da kuma biyan buƙatan ɗalibai. Sannan ina ƙara faɗa maka, yanzu haka Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana nan yana wani shiri akan malaman primary school. Ya aza wani kwamiti wanda za a yi reviewing, a dibi meye matsalar malamai a gefen albashi, meye matsalar malamai a gefen welfare, meye matsalar malamai tun wasu duk wani abu da malamai suke da buƙata. Ina faɗa maka, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya aza wani kwamiti domin a samu ingantaccen ilimi, sannan kuma malamai kuma su samu walwala ta dindindin.
To batun abin da ya shafi su kansu malaman, duk da cewa ka gaya mana cewa ya ɗebi malamai, amma yanayin sha'anin kula da jin daɗin malamai, irin kyautata musu, abin da ya shafi ɗan allowance da kuma irin kuɗaɗen albashin malamai, shin ya tsarin yake a jihar Kebbi? Wasu da yawa a musan jihohi har yanzu suna ta kokawa cewa mafi ƙarancin albashin nan da ake magana ba ma na 75,000 gwamnatin tarayya ta amince da shi ba, na 30,000 ma har yanzu ba iya cika musu ba, an kasa cika wani alƙawari.
To Malam Aminu, ina faɗa maka wani magana wanda ina fata za ka fahimta kuma za ka gane. Ko da yaushe na sha faɗa maka magana 'yan adawa, Allah ɗaya ke iya da ɗan adawa. A zuwan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ko in ce ma a ƙarin albashin da aka yi, ban san wani mutum ɗaya ba a jihar Kebbi wanda yake aiki a jiha wanda albashin shi yana fitowa daga Accountant General wanda ba a biyan shi a ƙarancin albashi ₦75,000. Kuma duk wannan ƙorafe-ƙorafen da ake yi
75 ba ma 35 ba?
Ba 35 ba. ₦75,000, ba wani mutum ɗaya wanda albashin shi yana zuwa a jiha wanda ba a bashi ₦75,000, babu shi. Sannan ina ƙara faɗa maka, so da yawa idan ka ce za ka yi gyara sai ka yi ɓarna. Yanzu a ce Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, mutane da suke ta ƙorafi kaza kaza kaza, harkar ilimi ya yi watsi da ita. A ce ya zo ya yi yadda gwamna, tsohon gwamnan Kaduna ya yi, ya zo ya dibi duk malamin da bai cancanta ba ya sauke shi. Da ya zo ya yi haka kuma, da 'yan adawa kuma da ƙasa za ta ɗauka cewa yana malami kuma ya kori wasu malamai. Amma sai ce a'a, ba damuwa, za a yi ƙoƙari a gyara, za a ba su duk wata gudunmuwa da suke buƙata. Kuma ina tabbatar maka da cewa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu mutum mutum ne wanda idan ya yi magana bai canza ta, zai yi. Amma batun wai albashi a ce ana bada 35,000, ana bada 30,000, jihar Kebbi na faɗa maka, duk wanda ke aiki a jiha wanda albashin shi yana zuwa a Accountant General, babu wani mutum ɗaya wanda bai an san albashi ₦75,000.
Mafi ƙarancin albashi.
Mafi ƙarancin albashi. Wayannan 'yan adawa ne, kai ta batunsu.
To batun abin da ya shafi wato irin wadatuwar malaman fa a makarantu. Dan mun san da yawa wasu jihohin za ka je sai ka samu wata makarantar primary school gaba ɗaya sai ka da an ce ai malaman guda biyu ne. Wata ma sai ka da an ce ai malamin ma baya zuwa sai ya je gona ya dawo. Ya jihar Kebbi, wani hali take ciki?
To ina ƙara faɗa maka wani magana da baka sani, Malam Aminu. Ita jihar Kebbi baka cewa babu malamai, akwai gamsassun malamai. Ko da yaushe idan mutum na ga yana magana akan harkar ilimi, abin da nake fara tunani ni kaina, su iyaye wace irin gudunmuwa suka taka? Yau za ka zo ka iske cewa mu iyaye Ko in ce ku iyaye, ba iyayenmu na da suna taka rawa a zo a gani ta gefen ilimi, amma yanzu iyayen yanzu suna taka rawa a zo a gani? Ba su yi, musamman ma iyayen da suka fito a karkara ba su yi. Sai ka ga yaro bai je makaranta ba. Gwamnati ne kake so ta zo ta ɗauko yaronka ta kawo shi makaranta, Malami? Dole kai ma uba ko ke ma uwa kina da rawar da za ki taka domin a kawar da harkar rashin samun ingantaccen ilimi akan ‘ya'yanmu na yau da kullum. Kamar ni yanzu misali, na yi makaranta, ana ce maka na dawo kasuwa, za a yi ƙoƙari a ce min in je makaranta. Ana ce maka na tashi bacci, an min wanka, zan tashi in je makaranta. Haka na saba har na girma, haka na taso. Yau iyayen yanzu ba haka suke ba. Iyayen yanzu sun saki jiki, gwamnati ita za ta ba ɗiyansu ilimi, ta kuma kawo su makaranta, ta ba su abincin ci sha, ta ba su rigansa. Haka gwamnati ta yi sake. Kako gwamnati ba Allah ba ce. Dole sai kai uba ko ke uwa kun ba da wata gudunmuwa taku, sannan ita kuma gwamnati za ta ba da tata gudunmuwa.
To yanzu bari mu je kan batun abin da ya shafi harkar noma. Ganin cewa jihar Kebbi an santa a matsayin ƙasar noma ce.
Gaskiya ne.
Musamman idan muka ɗauki yanayin irin gudunmuwar da jihar Kebbi ta samu da kuma irin abubuwan da ta yi a gwamnatin ma da ta shuɗe ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda aka ɗauki jihar Kebbi a matsayin jihohin da za a kyautata bunƙasa harkar noma shinkafa. Kuma an ga yadda abin da aka riga aka yi, da cewa suna ganin kamar ba a tafiyar da tsarin yadda ya kamata ba. Wani tsarin na Anchor Borrowers da CBN suka yi a jihar Kebbi, aka so a ce an noma shinkafa da za ta iya ciyar da Najeriya, ba a samu haka ba. To ya gwamna Nasiru, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da ya zo jihar Kebbi, ta ɓangaren noma fa ya abin yake?
A zuwan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a gefen noma, ya kawo wani shiri da ake ce ma Kadagi.
Kada.
Kadagi. Ƙaura Agricultural Development Agenda. A ƙarƙashin wannan shiri, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya taimaki manoma da dama, tun kama ga ba su fertilizer, abinda muke kira da takin zamani, tun kama ga ba su iri, abinda muke kira da seed, tun kama da ba su power tillers, tun kama ga ba su wasu ingantattun kayan aiki waɗanda za su taimaka musu don su samu ingantaccen noma. Sannan har wa yau ina ƙara faɗa maka Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya taimaka ma manoma da dama, tun kama da basu wasu kuɗaɗe waɗanda za su inganta harkar nomansu. Ka san noma jihar Kebbi muna noma irin dry season farming da kuma irrigation farming. Sannan nomanmu ya rabu kashi biyu, cycle 2. Akwai noma wanda muke na noman shinkafa. Akwai noma wanda muke yi na noman kayan gwari irin tattasai, attarugu, tumatur da dai sauransu. Bugu da ƙari kuma akan ana wahalar ruwa, saboda lokacin rijiyoyi ne ake amfani da su. Amma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ga cewa bari ya samo musu da sola, saboda su dinga amfani da hasken rana don su jawo ruwa su dinga ban ruwan gonayensu. Bugu da ƙari kuma ya ga cewa damuna na iya saukowa, saboda idan damuna ta sauko, kaga babu ya za a yi manoma su samu dama irin ta hasken rana su iya ban ruwansu. Ya kawo musu tsari wanda ake ce ma CNG. Kaga a gefen noma, ina faɗa maka, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da gudunmuwa fiye da tunaninka. Har wa yau ina ƙara faɗa maka, akwai mata uwar gidan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Hajiya Nasari, ita ma ta ƙirƙiri wani shiri na taimaka ma mata masu sha'awar noma, ta ba su tallafi from different angle, from different local government. Kaga mutum ya kalli idanunmu ya ce Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai ba da wata gudunmuwa ba a gefen noma, kaga ai za mu ce bai san abin da yake ba. Ya ba da gudunmuwa fiye da tunaninka. Sannan ina ƙara faɗa maka, ai akwai masu noman rani wanda wani bala'i ya same su na tsuntsaye suna zuwa suna canye musu albarkar gona. Ina faɗa maka Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya samu wani chemical wanda aka yi amfani da su, duka wa'innan tsuntsayen suka rasa ransu. Kaga duk wata gudunmuwa da ya dace a ce Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya bayar, ya bayar. Babu wata sector ɗaya wadda za ka kawo min, Malam Aminu, wadda zan faɗa maka Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai taɓa ta ba. Idan ana maganan ba gwamnan gwamnoni a nan arewa na West, babu irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, saboda shine Gwamnan da ya taɓa a gefen ilimi, ya taɓa a gefen infrastructure, ya taɓa a gefen lafiya, ya taɓa a gefen agricultural and rural development, ya taɓa a gefen youth inclusion for the governance. Babu wata sector ɗaya wadda za ka kawo min wadda Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai taɓa ba. Ita noma, duk wanda ya san jihar Kebbi ya san jiha ce wadda ake noman shinkafa. Kuma har yanzu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana ba da gudunmuwar shi a gefen noma fiye da tunaninka.
Wato, to amma irin yanayin da ake tunanin jihar Kebbi ya kamata ce za ta iya ciyar da Najeriya ta fannin noma, musamman noman shinkafa. Me yasa jihar Kebbi har yanzu ba ta iya cinye da Najeriya?
Wannan magana abu ne wanda ba wanda zai ce ma me yasa. Ai shi noma abu ne wanda Allah ne zai faɗa maka. Yau ana iya sa shinkafa buhu 5, kai tunanin ka samu buhu 200 ko buhu 300 ko fiye da haka. Amma sai ya kasance ba a samu ba. Shi noma da kake gani abu ne wanda yau duk da ka so ya tsaru, in ba Allah ya tsara shi ba, ba wanda ya sai tsara shi. Kuma har yanzu jihar Kebbi suna producing ɗin shinkafa mafi inganci da mafi kyau, wanda duk arewa babu wata jiha wadda ta kai jihar Kebbi fitar da shinkafa mai kyau, kuma har yanzu ana fitar da shinkafa mai kyau a jihar Kebbi.
Yanzu bari mu duba batun tsaro, wanda kusan za mu iya cewa na san ila masu kallon za su yi tunanin kamar shi ne ya kamata a ce mun fara tattaunawa a kai. To amma dai sanin ilimi shi ma abu ne mai matuƙar muhimmanci. Muka fara da ilimi. Batun tsaro dai al'amari ne wanda ya shafi kusan ko'ina a Najeriya. A da mun san wannan matsala ce ana kallon ta kan matsalar arewa maso gabas ce, amma daga baya sai abin ya ƙara wato haɓaka. Arewa maso yamma ta ɗauka, arewa ta tsakiya ma ta ɗauka, sai gashi kudu maso a gabas ma suna cikin wannan yanayi. To yanzu kudu maso yamma ma, da ba san wannan matsala ba, yanzu batun harkar tsaron nan dai kusan ko ina ya shiga yanzu a Najeriya. To amma idan muka kallaci arewa maso yamma, tana da yawan jihohin da aka fuskanta matsalar tsaro. Jihar Kebbi kuma tana ɗaya daga cikinsu. Mun ga irin matsalolin da aka dinga fuskanta a baya, kuma har yanzu ba za a ce an kuɓuta ba. Wurin sace ɗalibai ne, wurin kuma sace mutane, sace 'yan siyasa, da dai al'amura da ya shafi batun matsalolin tsaro da dama. Saboda haka ya kake kallon yanayin taɓarɓarewar tsaro a jihar Kebbi? Me ke jawo wannan matsala ne? Rashin kulawar gwamnati ne ko ya abin yake?
Ba rashin kulawar gwamnati ba ce. Saboda idan ka ce rashin kulawar gwamnati, waccan gwamnatin da ta wuce, Allah ya ji ƙan rai Muhammadu Buhari, shi ma wannan lokacin akwai rashin tsaro. Kuma ina faɗa maka, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana ɗaya daga cikin gwamnonin da idan aka samu rashin tsaro yana ba da gudunmuwa fiye da tunaninka. Tun kama ga Idan kana gudunmuwar da yake bayarwa, tun kama ga jami'an tsaro, ya samar musu da ingantaccen kayan aiki.
Wace irin gudunmawa kenan yake bayarwa? Shi da kanshi.
Shi da kanshi.
A matsayin na gwamna.
A matsayin shi na gwamna. In ka dibi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya raba musu wasu motoci da dama, ya raba musu wasu mashinoni da dama, sannan kuma yana taimaka musu wajen gefen welfare. Kaga ya bada gudunmuwa. Sannan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi kaɗai ne gwamnan da a arewa idan aka ce ma an samu rashin tsaro a wani yanki, ko kuma akwai 'yan gudun hijira a wani yanki, yakan haɗa wani kwamiti a je a taimaka ma wa'innan mutane from different local government. Ina ƙara faɗa maka kuma, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu wallahi tallahi bai kwana bai angaje akan matsalar rashin tsaro. Ko da yaushe yana ƙoƙari ya za a yi a magance matsalar rashin tsaro. Amma kuma tun da ka kawo maganar ƙasa baki ɗaya, ai bari in tuna musu su in sun manta, wa'yancan 'yan jam'iyyar APC wa'yanda suka gabata ta tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi. A daidai wannan lokacin da, in sun manta in tuna musu, a daidai lokacin da Muhammadu Buhari yana shugaban ƙasa, a daidai wannan lokacin an tare wata mota a ƙaramar hukuma da ke Sokoto, an kashe fiye da mutum 30 a cikin mota, har da mata masu ciki. A daidai wancan lokacin, tsohuwar administration da ta gabata, a daidai wannan lokacin an kwashe yara a Zamfara. A daidai wannan lokacin kuma an ƙara kwashe mata a Katsina. A daidai wancan lokacin kuma an kwashe yara a Federal University Birnin Yauri a jihar Kebbi. A tsohuwar administration ɗin da ta gabata ta Muhammadu Buhari, an hanyar Birnin Gwari ba ta biyuwa. Ka san wannan lokacin ko baka sani ba? A daidai wancan lokacin kuma, previous administration da ta wuce, idan ka dibi tashar jirgin ƙasa aka tare aka kwashi mutane da yawa. Ai yanzu wai duk wanda kake jin suna ce maka babu tsaro, ai 'yan adawa ne.
Akwai tsaron, kai ka gamsu akwai tsaron?
Babu tsaro.
Amma su waye ke ƙara cewa babu tsaro? Ai 'yan adawa ne. Sannan in ka yo tariyar baya, 'yan adawa, kamar yadda na tariyo maka baya, ka fahimce ni, a daidai wancan lokacin suna riƙe da madafun iko manya-manya, wace irin gudunmuwa ne suka bayar? Ina ƙara faɗa maka, ba wani ɗan siyasa guda a Najeriya wanda ya bar jam'iyyar APC saboda rashin tsaro. Sun dai batta ne, wasu daga cikinsu sun bar jam'iyyar APC ne saboda an hana musu tikitin takara. Wasu daga cikinsu kuma saboda wata biyan buƙata ta kangin kansu. Sannan yanzu bari in faɗa maka, Malam Aminu, tun daga ADC har NDC, ka faɗa min wani shugaba mutum ɗaya, tun daga wanda ke neman shugaban ƙasa, wanda ya zo a yankin Arewa ya ce gashi ya ware naira miliyan 30 ko naira miliyan 50 a ba 'yan gudun hijira. Ka san wannan shugaban? Ka san wannan shugaban? Tun daga NDC, daga ADC, 'yan adawan mu yanzu na siyasa, ka san su? Amma ka san da cewa akwai lokacin da za a zo, in aka zo yukuwar zaɓe, aka ce ma an buga gangar siyasa, suna iya ware miliyoyin kuɗi su ce sun kawo wa'innan yankunan don a ci zaɓe. Amma a lokacin da ake fama da rashin tsaro, muna fama da 'yan gudun hijira from different state, from different angle, wace irin gudunmuwa ce so kawo? Ai yanzu ma wani ɗan adawa wanda ya bar jam'iyyar APC ya ce ma akwai rashin tsaro, ai ya raina maka da wayo. Ko kuma ɗan PDP ya zo ya ce maka ai babu tsaro, ai shi ma ya raina maka da wayo. Sai ka taro mai baya, a lokacin da bom ake tayarwa. Ina ƙara faɗa maka, Malam Aminu, mu talakawa ko da yaushe abin da za mu mai da hankali akan harkar tsaro shine mu roƙi Allah ya kawo muna da harkar tsaro. Mu roƙi Allah duk wanda yake da sa hannu a cikin harkar tsaro, tun daga matakin ƙaramar hukuma, tun daga matakin jiha har matakin tarayya, Allah ya kawo muna da su. Ka ji abin da za mu yi. Amma idan ana magana harkar tsaro wadda 'yan adawa suka riƙe wuta da ita sai sun kawar da gwamnatin Muhammadu Buhari. Da 'yan Najeriya sun fahimci karatun da na karanta, da na faɗa musu cewa yaudara ce babba. Yaudara ta farko, ba wani ɗan siyasa guda wanda ya bar jam'iyyar APC ana damawa da shi, ya bar jam'iyyar APC saboda rashin tsaro. Sannan babu wani ɗan siyasa guda a Arewa ko a Najeriya baki ɗaya wanda ya bar jam'iyyar APC saboda rashin tsaro. Duka sun batta ne saboda wata biyan buƙata ta ƙangin kansu. Saboda ka batta, ka bar APC, ka koma NDC ko ADC, wace irin gudunmuwa ce ka bayar akan harkar tsaro? Babu. Abu ne a bayyane, amma saboda mutane ba su san ciwon kansu ba, sai ga an samu harkar tsaro, kaga mutum ya yi posting ɗaya, kuma da an san ka a waccan jam'iyyar ta APC. A daidai wancan lokacin kuma ku ne masu madafun iko, ku ne masu izza a cikin gwamnati, ku ne masu faɗa a ji. Yanzu ne saboda ba ku cikin gwamnati, yanzu ne kuka san babu tsaro?
Wato kai kana ganin cewa ana zuzuta matsalar tsaro maimakon a ce an haɗa hannu su 'yan adawa sun taimaki gwamnati, maimakon haka suke ɗan suke amfani da wannan matsalar tsaron domin siyasa kenan koko?
Ka ji zancen gaskiya. Kyau yau duk wanda yake wata jam'iyya, APC ko NDC ko ADC ko ma wace jam'iyya ce, akwai rawar da zaka taka. Rawa ta farko da zaka taka shine ka taimaka ma jami'an tsaro wajen isar da saƙo da sanar da su cewa ga da za a magance matsalar tsaro. Amma ba su yi ba. Amma yau ana ce maka an samu rashin tsaro Kebbi State, to 'yan adawan mu na jihar Kebbi su ne mutum na farko wanda zaka ji sun fara posting "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kuma 'yan siyasan mu na jihar Kebbi a lokacin da madugunsu a APC yake, kuma a daidai wannan lokacin babu tsaro, ko akwai? Babu. Sannan ina ƙara faɗa maka, 'yan adawa akwai rawar da za su taka da dama. Na faɗa maka, suna iya ware maƙudan kuɗaɗe. Muna da 'yan gudun hijira, sai su zo su taimaka musu, su ba su abincin ci, su yi musu tufafi, su kawo musu, su ba su masauki. Kaga ba wanda zai ce musu cewa ai suna amfani da tsaro don su samu mulki. Za a ga cewa ma wasu ma suna yi musu sympathetic voting. Amma yau haka suke yi? Ba haka suke yi ba. Sai dai da an samu matsalar tsaro kaji sun yi posting kaza, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, gwamnati ta kasa, Bola Ahmad Tinubu ya kasa, da Nasiru Idris Gwandu ya kasa." Aikin kenan. Maimakon ka zo ka ba da gudunmuwarka da ƙarfinka da izzarka da kuɗinka da mulkinka, ba haka suke yi ba. Me suke yi? A'a, su matasa, they are blocked on their own eyes and they will not return to the path.
Idanunsu ya rufe, kawai ya za a yi su anshi mulki. Ga gaskiya fa, ni ta za a yi ma ni ina da hankali, ina da tunani, ka yi waccan jam'iyya fa, da kai aka dama, da kai aka kashe, da kai aka binne, sannan in zo in mara maka baya akan wata biyan buƙata taka ta kangin kanka, ba wai buƙatar tsaro ba. Kuma na faɗa maka, duk Najeriya babu wani shugaba guda ɗaya wanda ya bar jam'iyyar APC saboda matsalar tsaro. Sun batta ne wasu daga cikinsu saboda an hana musu tikitin tsayawa takara, wasu daga cikinsu kuma an hana musu damawa ta yadda suke damawa a da. Ka ji dalili.
Wata suke canza sheka.
Shi yasa suke canza sheka. Wata biyan buƙatar su ce, ba biyan buƙatar talaka ba.
Allah ya sauka.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, shirin Rigar 'Yanci kenan wanda ke zo muku da kanin gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma gidan rediyon Lit FM da ke Gusau a jihar Zamfara. To shirin yana zo muku ne kai tsaye kuma muke duba batutuwa da dama da ya shafi batun sha'anin harkar wato mulki da kuma siyasar ƙasa, musamman ma siyasar jihar Kebbi, inda muke duba batutuwa da ya shafi irin aikace-aikacen da gwamnatin jihar Kebbi ta aiwatar, waɗanda wasu ke ganin tamkar akwai wato zuƙi ta malli. Amma dai yau shi Honorable Anas Aliyu Ladan ya zo domin ya warware mana zare da abawa kuma ya fiɗe mana biri har wutsiya. Wani kuma tare da shi yanzu. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, da muka dawo za mu duba batun abin da ya shafi sha'anin mu'amalar gwamnatin jihar Kebbi da ma'aikatanta da ke ƙarƙashin gwamnatin jihar, har ma da sauran al'ummar jihar baki ɗayansu, da kuma yanayin yadda wato siyasar Kebbi take ɗaukar ɗumi, musamman ganin cewa jam'iyyar adawa ta ADC tana nan ta fito tana ta faman wato nuna ƙarfinta, musamman a kafafen sada zumunta, wanda ke tana ganin kamar wato wannan karan dai ita ma za ta shiga a dama ita kuma da alamun ta iya karɓar gwamnati. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu duba wannan sauran batutuwan da suka rage.
Wallahi shugabanni ku tuna, ga ragamar ma hannunku, jan mu kuke muke, shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Kaji shirin da ke fashin baki da li'irabin furci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Kaji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda, wani zubin a taɓa alli a gurza. Washar. A gayan wawa da wawuso. Kankan. A gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki. Duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari.
Maganin kwan zabi.
Talaka bawan Allah a tausaya mana haka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To wannan ana bari mu duba batun abin da ya shafi sha'anin tsarin mu'amala ita kanta gwamnatin Kebbi ƙarƙashin jagorancin shi gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da kuma ma'aikata da suke aiki a ƙarƙashin gwamnatin a kusan kowane ɓangare kenan, ma'aikatan jiha har ma da sauran ma'aikata da ke 'yan jihar Kebbi ne, kila suna wasu aiki a ɓangaren gwamnatin tarayya, da kuma ma waɗanda aka ba su mukamai na siyasa, da al'ummar jihar baki ɗaya da ake wannan mulki da su, ya ne mu'amalar gwamnatin take da su?
To ina faɗa maka, Malam Aminu, duk Najeriya babu wata gwamnati ɗaya, babu wata jiha ɗaya wadda ta kai jihar Kebbi samun mutane waɗanda suke kishin 'yan jihar su irin 'yan jihar Kebbi. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana da mu'amala da mutane mai kyau. Haka muƙarraban Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu suna da mu'amala mai kyau da mutane. Ina faɗa maka, jihar Kebbi ita kaɗai ce jihar da za ka zo ka iske cewa yana da wahala ka ji an yi sati 2 ko sati 3 baka ji wani ɓari ba ko wani ɓangare wani ya taimaka ma mutane da dama don su samu ingantacciyar rayuwa. Har wa yau ina faɗa maka, na sha zuwa gidan talabijin da dama ina kama sunan MD Nama. Kuma ko da yaushe ina hira, in ka ji na hira a gidan talabijin ina kama shi. Saboda MD Nama na sha faɗa ma duniya cewa da alkhairi yaka kwana. MD Nama, Injiniya Ahmad Umar Faruk, ɗan Majan Gwandu. Na sha faɗa ma duniya cewa da alkhairi yaka kwana, da alkhairi yaka tashi. Mutumin nan ko da yaushe idan aka ce ma ya dawo jihar Kebbi, to ina faɗa maka cewa zai sa dubban mutane farin ciki, kuma mutane da dama za su shiga walwala, za su ji daɗi saboda MD Nama. Sannan ina ƙara faɗa maka, MD Nama alherin shi ya bazu ko'ina.
Sannan ina ƙara faɗa maka, MD nama Injiniya Ahmad Umar Faruk ɗan Majan Gwandu, Managing Director, Nigerian Airspace Management Agency, yanzu haka da muke hira da kai yana jihar Kebbi. Idan ka ga irin mutanen da ya tara yana taimakon su, Allah ɗaya ya san yawansu. Kuma ana yi ne saboda mai girma gwamnan jihar Kebbi, ana yi ne saboda Sanata Adamu Aliero, ana yi ne saboda Bola Ahmad Tinubu. Har wa yau ina ƙara faɗa maka, akwai wani wanda ake ce ma Ajiyan Jega. Kaga idan ka dibi irin su Ajiyan Jega, irin taimakon da suke yi, irin taimakon da yake ba matasa a Jega, shi ma za ka yaba mishi. Haka akwai Sama'ila Mabu. Idan ka ga irin gudunmuwar da Sama'ila Mabo yake bayarwa a jihar Kebbi da kuma yankin shi, shi ma za ka yaba mishi. Haka kuma akwai Ɗan Farsuru. Idan ka ga irin gudunmuwar da Ɗan Farsuru yake bayarwa a jihar Kebbi, za ka yaba mishi. Haka kuma akwai Tunga, aminin gwamna. Tunga, ina faɗa maka, idan ka ga da yake taimakon matasa da dama, shi ma za ka yaba mishi. Har wa yau ina ƙara faɗa maka akwai Muslim, Commissioner of Works, rana mai raba ma kowa aiki. Idan ka ga irin taimakon da Injiniya Muslim yake yi, yana taimakon mutane, yana taimakon mutane saboda mai girma gwamnan jihar Kebbi, shi ma za ka yaba mishi. Haka kuma idan muka zo akwai wani ana ce mai Wara, wani kwamishina ne na mining, Ɗan Hassan Mai Allah. Idan ka ga irin taimakon da Ɗan Hassan yake yi ma mutane, kwana 100 ya yi sai da ya taimaki mutane da dama fiye da tunaninka. Kaga mutane da dama fiye da tunaninka. Kaga kuwa haka kuma akwai Dutsen Mari. Dutsen Mari mai gonan motoci ma ake kiran shi. Yana da wahala ka ji an yi wata ɗaya ko wata 2 baka ji Dutsen Mari ya yi wata babbar kyauta ba wadda gaba ɗaya za ta razana jihar Kebbi. Kaga kuwa ina faɗa maka gwamnatin jihar Kebbi tana da mu'amala mai kyau tsakaninta da ita da mutane. Sannan ba su kaɗai ba, akwai mutane da dama from different local government wa'inda lokaci zai yi wa'inda zan zo in kama mutane da dama from local government, from state, zan kama sunayensu in ce wane yana ba da tallafi kaza, wane yana ba da taimako kaza. Akwai mutane da dama wanda yanzu lokaci ba zai ba mu dama ba in kama sunansu, amma akwai mutane da dama waɗanda they are ready to assist Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu.
Yanzu bari mu duba batun abin da ya shafi ta kanta siyasar jihar Kebbi kanta, wanda yake ana ganin kamar ita gwamnatin jihar ta ƙarƙashin jagorancin APC kuma a ƙarƙashin gwamna shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu za ta fuskanci ƙarfar adawa a zaɓen 2027, musamman gani yadda wato kafafen sada zumunta suke ɗaukar hazo kuma suke cida akan ganin cewa ADC nan ta karɓa jihar Kebbi, kuma akwai yiwuwar ta iya ma karɓar gwamnatin. Saboda haka menene naka ra'ayin akai tuna wannan akan wannan batu?
ADC social media ce kawai, Facebook shi ɗai suka iya. Sannan shi mulki Allah ke bada mulki, amma ba ni tunanin wata jam'iyya ta adawa tana iya kada gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Saboda ai na faɗa maka, shi duk inda aka ce maka ana alheri a waje, to babu dalilin abin da zai sa mutanen da ba su da alheri, ba su taimaki kowa ba, a ce maka suna iya kada wanda ya taimaki wani. Ba zai yi ba. Sannan na sha faɗa maka, mu abin da ya sa ka ga abubuwan mu na Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba su zuwa a kafafen sada zumunta, akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko shine wanda zaka zo ka iske cewa yau ni babu wanda nake ma siyasa wanda nake bi irin MD Nama, Injiniya Ahmad Umar Faruk. Yau MD Nama idan yayi alheri yana yi ne don wa? Ba yana yi ba ne don Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba da kuma ita jam'iyyar APC? To yau in ba wanda yake cikin team ɗin namu ba na shi ɗan Majan Gwandu, ba wanda zai tallata abin da MD Nama yi. Haka yanzu misali irin Ajiyan Jega, shi ma yana da foundation kuma yana taimakon mutane da dama, shi ma yana alheri, in ba wa'inda suke gidan shi ba, ba mai tallata siyasa shi. Haka Ɗan Farsuru shi ma yana da mutane, in ba wanda yake cikin tafiyar shi ba, ba mai tallata aikin shi. Haka Dutsen Mari mai gonan motoci, shi ma in ba wanda yake cikin team ɗin shi ba, na media team ɗin shi, bai tallata. Haka za ka ji, haka za ka ji. Ka ji abin da yasa kake jin ɗuriyar ADC, amma ba mu shakkunta ko kaɗan, saboda mu gidan siyasan mu ya rabu ne. Za ka zo ka iske cewa ana abu ne saboda mai girma gwamna, amma idan mai gidana ya yi kaza, Ni mai gida na MD Nama, idan ya yi kaza, wani dan wani gida ba zai tallata abin da MD Nama ya ba. Kaga ko da Ajiyan Jega da ɗan Farsuru da Mabo, kaga ba su da matsala. Haka da Tunga, kai ban tunanin Injiniya Ahmad Umar Faruk in dai ya san kai masoyi gwamna ne yana da matsala da kai. Amma zai iya alheri in ba su ba, in ba mu 'yan gidan waɗanda ke siyasa a gidan MD Nama ba, Injiniya Ahmad Umar Faruk ba mai ɗauka ya reposting. Ka ji abin da yasa kake jin ɗuriyar ita ADC a jihar Kebbi. Amma mun fi su yawa, mun fi ADC capacity, mun fi su yawa, mun fi su mutane, mun fi su kuma al'umma. Kuma al'umma ko da yaushe tana goyon bayan jam'iyyar APC, har dai al'ummar jihar Kebbi.
Wato su ɗan social media kawai suka fi ku da kuma 'yan tallata ta da 'yan media kenan ko koya?
Ka ji abin da suka fi mu. Social media shine za ka zo ka iske cewa mu gidan siyasar mu na Kebbi State ya rabu. In ba mai gidanka ya abu ba, ba ka ɗauka kai a matsayinka ma kana bin jam'iyyar APC, ba ruwanka. Kana iya yo ina iya zuwa Abuja in yi aiki, ba gwamna nake yabo ba, babu mai iya ɗauka aiki na ya tallata shi. Saboda ina bin MD na ma. Ka fahimce ni? Ni ma yau wani dan wani gida dun yana tallar wani, ya ɗauko wani yana tallar shi, ni ma idan ya aiki ba zan ɗauka in yi reposting ba. Amma ba abin da suka fi mu. Mun fi su mutane, mun fi su komai. Sannan ai ita siyasar Facebook ba ta cin zaɓe. Yau Malam Aminu, kila Kaduna kake, amma kana da mabiya a Kebbi ko baka da? Kana da, kana iya posting. Haka ne ko ba haka ba? Wani ya liking. In ka hito takarar sanata ko House of Assembly ko gwamna, zai zaɓe ka?
Bai yiwa.
Ba zai zaɓe ka ba. Shi yasa ga ni ban taɓa shakkun jam'iyyar ADC ba. Ban taɓa ba. Har dai musamman a jihar Kebbi. Kuma ka abu na biyu, mu da a ce an ba mu dama mun fito on board, ai da duk irin rawar da suke takawa za mu taka fiye da tasu.
A wajen wato da an ba ku dama kun fito a zaɓen wato shugabanni ko kuma a zaɓen mukaman siyasa ko kuma shugabancin jam'iyya.
Da an ba mu dama ɗaya daga cikin masu tallata gwamnatin jihar Kebbi, da mu sai mun fi su iya ƙwarewa, mun fi su iya sanin makamar aiki, mun fi su iya sanin duk wani abu wanda baka sani ba ana yi na siyasa, mun sani. Ka fahimce ni? Yadda suke tunanin sun goge da duk wata kafafen sada zumunta inda suke iya zuwa su je su yi su tallata gwamnati, mun iya. Amma mutane ne wa'inda sun kewaye gwamna, ba za su faɗa mai wani ba, ba za a ja wani a yi tafiya da shi ba, za a yi kaza ba, za a yi kaza. A'a, su kawai kansu kawai suka sani. Ka ji abin da yake affecting gwamnatin da ta Nasiru Idris Kauran Gwandu. Amma ni ban taɓa shakkun wata jam'iyyar ADC ba. Sannan akwai wata tambaya da kai min a baya, kake maganan cewa gwamnoni ana ba su kuɗi ba a san inda suke da kuɗi ba. Ka tambaye ni, ban baka ansa ba. To bari in ƙara faɗa maka wata magana da baka sani ba. A wancan lokacin, idan su ADC sun manta in tuna musu, wayanda suka bar APC suka dawo ADC, a lokacin gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi, a wancan lokacin ina faɗa maka an yi sata ban mamaki wadda baka ma tunani. A daidai wancan lokacin ne muka yi minista mai mesa. Ka san waye minista mai mesa? Wani ne ko mace ne ko waye, ni dai na bashi minista mai mesa, mai maciji, wanda ɗiyan talakawa ka san suke JAMB. Aka ba da kuɗin JAMB na yara wajen biliyan kuɗi, aka ce maciji ta haɗe kuɗi. Har yau babu labarin kuɗi, babu labarin maciji. Ka ji sata ta ban mamaki a lokacin wancan tsohuwar administration ta APC, tsohuwar APC. A daidai wancan lokacin tsohuwar administration, in suna maganar sata, shi ma in ƙara tuna musu, a daidai wancan lokacin suka yi minista mai sample, Minister of Aviation. Har yau babu labarin jirgi, an ba shi kwangila ya so jirgi, babu labarin jirgi, babu labarin kuɗin jirgi. A daidai wancan lokacin tsohuwar gwamnatin APC wadda ta gabata ta Muhammadu Buhari, a daidai wancan lokacin ne muka yi wata mace, na sa mata mace mai jinƙai ta humanitarian affairs. Har yau 'yan power suna nan suna bin kuɗi, har yau ba a biya su ba, har yau suna nan suna faɗa da gwamnati, kuma ba lehin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba ne, lehin tsohuwar administration ce wadda ta wuce. A daidai wancan lokacin kuma, in sun manta kuma in ƙara tuna musu, Malam Aminu, aka yi wani babban mutum aka ba shi kwangilar so transformer, ya ce an yi iska, transformer ta tafi da ta kwashe transformer, har yau ba san inda transformer take ba. Sannan duk satan da wa'annan gwamnonin za su yi, ba su satan Emefiele, CBN gwamna.
Ina ƙara faɗa maka adawa ce. In ina kawo maka wasu labarai da 'yan adawa suka yi, har dai na musamman na Muhammadu Buhari, waccan tsohuwar administration wadda ta gabata. Ai in ka ce babu tsaro, ka bar waccan jam'iyya, ka bar jam'iyyar APC, ka shiga ADC, yanzu kana cewa babu tsaro, kuma kana waccan tsohuwar jam'iyyar APC, ai baka san abin da kake yi ba.
To a ƙarshe, Honorable Anas, inda lokaci na hararan za mu so mu ji wani saƙo ne kuke da shi na musamman ga su al'ummar jihar Kebbi da kuma al'ummar ƙasa baki ɗaya, musamman ganin ga zaɓe muna tunkara 2027, don dai a ga cewa an yi zaɓen cikin kwanciyar hankali.
Sako da zan bayas ba ma ga jihar Kebbi ba, ga Najeriya baki ɗaya, kada wani ya yadda a yaudare shi da harkar tsaro a kawar da gwamnati. Saboda harkar tsaro harka ce ta gama gari, ba ta mutum ɗaya ba ce. Sannan yau babu wani shugaba ɗaya wanda zai iya zuwa ka ba shi Ƙur'ani ko Bible ya ce maka idan ya hau gwamnati zai iya kawar da tsaro. Don ina tunanin duk 'yan takarkarun da suka tsaya na adawa, babu wanda ya fi Muhammadu Buhari gogewa a harkar tsaro, saboda shi babban soja ne. An kawo tsaro?
Babu.
Babu. Ka fahimce ni? To kar ka yadda kana ɗan arewa ko ɗan kudu ka yadda a yi amfani da kai saboda matsalar tsaro a kawar da gwamnati. Sako na ɗaya kenan. Sannan sako na biyu, duk mutumin da aka tsayar muku da ɗan shi, duk mutumin da aka ba mu a matsayin ɗan takara, mu tabbatar da cewa yana da inganci. Mutum ne wanda ya san abin da yake yi. Mutum ne mai ingantaccen tunani, mutum ne mai amana da gaskiya. Ka fahimce ni? Sannan abu na uku kuma, ina kira da 'yan ƙasa. Ko da yaushe abin da yake ba 'yan ƙasa shawara, ina ba su shawara su zaɓi shugaba wanda ya san talakawa ne ke gaban shi, ba a jihun shi ba. So da yawa yau 'yan siyasan mu ba talakawa ba ne ke gabansu, a jihunsu da su da 'ya'yansu. Su zaɓi cancanta. Yanzu in ka dibi duk da yadda ake ƙorafi a jam'iyyar APC, in ka dibi wani gefe za ka dibi cewa suna taimakawa mutane. Yanzu in ka dibi tsarin da Bola Ahmed Tinubu ya kawo a gefen ɗalibai, za a baka 20,000 a matsayinka na ɗalibi, sannan za a biya maka kuɗin makaranta. To ko da yaushe abin da muke kira ga mu matasa, mu haɗa kanmu, kada mu yadda siyasa ta shiga ta raba mu. Yau kana ADC, ka yi ADC ka ba tare da ka ci mutuncin kowa ba. Interest ɗinka kake karewa. Yau ina APC, in yi APC ta ba tare da na ci mutuncin kowa ba, interest ɗina nake karewa. Amma kada ka yadda a baka kuɗi ka ci mutuncin wani ko ka zage shi, kar ka yi haka. Ko kuma a haɗa kai da kai a yi wani abin da ba daidai ba. A'a, wani yana ADC, Anas yana APC, ni ina ADC, in an haɗu a yi dariya, a yi wasa, a yi dariya. Duka manyan nan da kake gani waɗanda suke ADC, kila misali wani ya ɗauki kuɗi ya baka ka zagi wani ɗan APC, da mai gidanka zai dawo ADC ya bar APC, kai da aka ba kuɗi ka zagi wani, sai an fi ganin darajar shi bisa gare ka.
Allah ya sauka.
Amin summa amin.
To jama'a masu kallon mu, duka-duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Rigar 'Yanci na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Dr. Anas Aliyu Ladan, wanda matashin ɗan siyasa ne kuma ɗan gwagwarmaya, wanda ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Rigar 'Yanci, inda kuma muka duba batutuwa da dama da ya shafi batun tsarin wato siyasar ƙasa da kuma yanayin da gwamnatocin jihohi suke tafiyar da sha'anin ayyukansu, musamman ma wannan karan inda muka karkata ga jihar Kebbi, inda wato ya mana kar ka, wato ya warware mana dalilin abawa kan wasu ayyuka da dama da wasu da suke ganin wato gwamnatin jihar Kebbi ta gaza wajen aiwatar da su. To amma dai Honorable Anas ya yi bayani wato cikakke a game da wannan nasarori. Da haka Honorable Anas, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
To Malam Amin, ni ma ina godiya da lokacin da aka bani.
To madalla. Da madadin sauran abokan aiki kuma waɗanda tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru na shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.